Bayan shafa kwanaki 6 a gidan yari, Abu Salma ya bayyana darussan da ya ɗauka a gidan maza. Tun bayan kalaman da ya na tunzuri na azunguro malamai, jami'an tsaro suka yi ram da shi har na tsawon kwanaki 6. A tattaunawarsa da DW Hausa, Abu Salma ya ce ya ɗauki darussa da dama a zamansa a gidan yari, kuma ya yaba ƙwarai ga yadda jami'an tsaro suka riƙe shi, tare da yin alƙawarin ba zai sake maimaita wannan kuskure da ya yi ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Kasancewar yau na fito, na dawo cikin duniyar ku daga duniyar da na baro. To dole zan takaita abin da zan ce har sai na san me na tarar a duniyar ku. Bisa ga ka'ida ni yanzu baƙo ne. Ban san a ina aka saka ita da aka yawan ma yau wace rana. To saboda haka abin da zan faɗa shine, gaskiyar magana jami'an tsaro ne suka kama ni. Kuma da abin da ya faru cikin kwana 2 ya faru, kuma daga ƙarshe sun kai ni kotu, an tura ni kurkuku, wato gidan gyaran hali. Bisa ga dukkan alamu sun fahimci cewa halina ba da kyau, suna buƙata a kai ni in gyara. Da haka an kai ni Kurmawa, gidan sarki. Na yi zauna a can tsawon kwana 6 kenan, har kuma zuwa yau da kansu suka zo suka fito da ni, suka dawo da ni, suka mun gargaɗin da suke buƙatar su mun, kuma suka sallame ni tare da mun fatan alkhairi da kuma kalmomi masu daɗi. Gaskiya suka sallame ni, sun mun kalmomi masu daɗi da mutuntawa a lokacin sallama, waɗanda dai ko shakka babu in banda sun kama ni sun sa ni a damuwa, sun sa iyalina da iyayena a damuwa, a ce da suka kiyani wa'annan kalmomin kawai suka yi mun suka sako ni, ai ina jin na sami iyaye ma kullum kana je na gaida su. To amma duk da haka dai gaskiya ina yaba da kalmomin da suka yi amfani da su wajen sallama ta.
Tunda abin an kai ga kotu kuma an kai ga gidan kaso, kamar ka fito ne bisa beli ko dai an yafe, an goge wannan laifi?
To gaskiya a tattauna da muke da su sun yafe mu, domin a sun gargaɗe ni da cewa abin da aka tuhuman da shi in gyara, kuskure ne, ga illarsa, kuma kar na ƙara, tare da musu alƙawarin ba zan ƙara ba. To kaga a wannan iya nuna cewa kenan idan so suke su kes da ni, ba ta buƙatar su yi min wannan bayanin, sai dai kotu ta yi min.
Abu Salma, wani irin darasi za a iya cewa ka koya daga shi wannan kamu da jami'an tsaro suka yi maka, gashi ka fito?
To gaskiya na koyi darasi guda uku. Na farko na koyi cewa wato ni kaina yanzu na san kaina. Ina nufin a yanda nake tsammani na a Abu Salma na wuce yanda nake zato. Na san magana ta tana yin yawo ko ina, amma wannan kamun ya nuna magana ta tana da girma, tana da tsada, tana buƙatar cikakke tantancewa kafin na sake ta, ba irin baya ba, saboda tasirinta da kuma matsayin da hukuma take kallon magana ta, wanda ba na ɗaukan magana ta tana cikin maganar da hukumomi ko gwamnatocin Najeriya za su ƙirga a Najeriya. Amma yanzu wannan kamun ya nuna min cewa matsayin magana ta yanzu iya da tsada. Da haka kaga duk abin da yake mai tsada ya kamata ma ya zama yana da karanci. Kenan zan zama magana ta ma za ta takaita ba kamar da ba, ya akan muhimman abubuwa, kuma magana ita ma ta zama muhimmiya, saboda magana ta tana da tsada, tana da tasiri. Wannan darasi na farko kenan. Darasi na biyu shine, Alhaji Addini, kafin jami'an tsaro su kama ni, dama abin da ake tuhuma ta da shi, na yi bidiyo na janye, na ba da haƙuri, na bi malamai haƙuri, na ce a yafe mu. Dalilin yin wannan bidiyon, ba wani mutum da ya ban shawara, ga ina faɗi a media, ba wanda ya ce Abu Salma ka je ka janye. Na yi ƙoƙarin na janye wannan, duk da na san gama garin mutane za su zage ni, kuma sun zage ni. Kafin jami'an tsaro su kama ni, da sun san zagin da ake mun a gari saboda na janye magana ta, ba za su kama ni ba. Amma na zaɓi na janye saboda na da kaina, da karan kaina, tunda ina da hankali, kuskure ne, na yadda magana tana da haɗari kuma bata dace ba. Sai nake jin yanda malamai suke ta huɗu ba akan maganar, ko da da ba ta tasiri ba, yanzu sun ɗaga magana ta fantsama. To sai na yi tunanin cewa ya kamata in janye wannan magana, ko ba komai idan aka yi zanga-zangar nan, in wani abu ya biyo baya mara kyau ba a fata, ina tare da magana ta ban janye ba. To a Najeriya idan za a irga waɗanda suka assasa zanga-zangar a media, ba za a irga mutum uku ba sai an ce Abu Salma. To kaga akalla ina kuma mutanen da suke taimakon comment, na burge su, na burge su, wanda suka ce bai kamata in janye ba, na san in na ga matsala irin wannan wacce na shiga, wataƙila ba zan gansu ba. Iliya iyaka a kwana 3, kwana 4 ana "Free Abu Salma, free Abu Salma."
Iyalina da 'yan uwana da iyayena, mu ne za mu kasance a cikin damuwa. Amma bayan kama ni, gaskiya sai na ga saɓanin ma hakan, domin na ga al'ummar duniya ce gaba ɗaya suka shiga cikin ahalina, muka shiga damuwar tare. Wannan kuncin bai taƙaita iya ahalina ba, ya taƙaita sai ya zama kunci ne na mutanen duniya gaba ɗaya. Ban san da abin da zan iya saka da mutane ba idan ba fatan alkhairi ba. Wannan shine darasi na biyu. Darasi na uku, duk lokacin da kai ga ibtila'i, kana gane haƙiƙanin masoya da suke tare da kai a kowane hali, kuma kana gane masoyan da kake tsammanin masoya ne, ka neme su ka rasa idan ka ga wani hali. To wannan kaga da wahala a ga ibtila'i a fito ba an ɗauko irin wannan darasin ba. Duk da ni ban ga wani muki ba, kowa na ga masoyi ne, amma ba za ka akwai mutanen ma da ban ɗauke su irin together ɗin nan ana tare very close ba. Wato matsayin da na ba su dai kamar ka ce iya 50% ko 60%, amma da na ga wannan case ɗin sai na fahimci ashe matsayin da nake bai mutanen nan su 100% suka ɗauke ni, saboda na ga yadda suke tsayuwar daka akan matsalata. Wannan shi ma darasi ne ko shakka babu da ya nuna min waɗansu mutane suka fito fili wanda da a ƙasa suke ban magance sosai ba.
To a ƙarshe, Abu Salma, yanzu ina aka kwana batun zanga-zangar tafiya tsadar rayuwa?
Inda aka kwana, jiya dai a kurkuku na kwana, yau kuma zan kwana a gida, a nan aka kwana. Amma bari abin da nake so in ce, inda aka kwana, kaga na gaya ma yau na dawo duniya, ban san ma inda aka kwana ba. A'a, an fasa zanga-zangar, mutane suna kan bakansu. Ni yau na dawo duniya, ban ma san me yake ciki ba. Sai dai wanzu ne ko game da ra'ayina kake magana. Game da ra'ayina, kalmar da jami'an tsaro suka ce ta kai matsayin su kama ni ba ma zanga-zanga ba ce. Cewa da ne a janyo malami daga kan mumbari, ita ce suka ce kalma ce ta tayar da tunziri, da wannan suka kai ni kotu. Kafin su kama na ba hukuma haƙuri, na bai musulmi haƙuri, na yi malaman haƙuri. Wasu ma cikin malaman har gidan zai same su na ba su haƙuri, irin su Malam Abdulwahab, su da Sani Rijiyar Lemo, an ga mu tare lokacin da nake ba su haƙuri saboda iyaye ne. Kuma ni ɗaliban addini ne, ina na ma yi suna ne an sanna a media da kare addini da malamai. Dan dai kawai an fi yaɗa sharrin mutum ne, amma da sai dai a ce yau Abu Salma ya yi kuskure, ba za a ga. Duk da ma na san malaman a dalilin wannan kuskuren suka sanna alheri na a media gaba ɗaya ba a taɓa kai musu ba. Sai a dalilin wannan inda na zame nan kawai aka taɓa kunna musu. Da yawa da na je gaban sun ce ba ma san ni ba, wanda kowa ya san ni ne a TikTok. Ai ba ni da mumbari, ba ni da mumbari, ba inda nake yin wa'azi. Kawai haka yanzu zama Abu Salma nake yin magana a tita haka. Kawai na zama Abu Salma ne saboda kare addini da wa'annan malaman. Kowa ya san wannan a social media, amma ba su san ni ba yadda na yadda ne kuskure. Kaga yanda masu kuɗi da masu mulki suke da munafukai, kaga su ma malamai suna da munafukai kenan masu kai musu inda aka yi kuskure. Amma alherin a dinga kai musu, in mun yi alheri a dinga kai musu. Wannan shine kawai abin da za mu faɗa wa mutanen da suka kai musu kuskuren mu, dan Allah su dinga kai musu alherin mu.